Mayar da 'yan mata da dama gida daga makaranta a ƙasar Faransa saboda dagewa da suka yi kan sanya abaya. Gwamnatin Faransa ta sanar a watan da ya gabata cewa za ta dakatar da sanya abaya a dukkan makarantu, tana mai cewa sun karya ka'idojin kiyaye ilimin boko. Tuni dai aka hana sanya lullubi da hijabi bisa hujjar cewa suna da alaƙa da addini.
Set against the 12 million schoolboys and girls who started term on Monday.
Wakilin BBC ya ce cikin ɗalibai miliyan 12 da ke akwai, gwamnatin Faransa ta bayyana cewa mafi yawancinsu sun bi dokan da aka kafa. A ranar Litinin aka koma makaranta, kuma a cewar ministan ilimi ta Faransa, kusan 'yan mata 300 ne suka je makaranta da abaya, duk da cewa akasarinsu sun amince su sauya rigar. Kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na BBC. An gurfanar da wasu manyan jami'ai biyu na wani kamfanin haƙar mai na ƙasar Sweden bisa zargin hannu a laifukan yaƙi da aka aikata a Sudan. Ian Lundin shine babban darakta na kamfanin Lundin Oil, yayin da Alex Schneiter ya kasance mataimakinsa. An yi zargin cewa sun nemi gwamnatin Sudan ta kyallace musu wani yanki na ƙasar da suke son gudanar da ayyukansu.
Villagers were burned out of their homes. Some were shot from helicopters as they fled.
Wakilin BBC ya ce an ƙona gidajen mazauna ƙauyen, waɗansu kuma an harbe su daga jiragen sama yayin da suke neman tserewa. Kuma babban tambayan da ke gaban kotun da ke zama a birnin Stockholm shine menene ya haddasa haka? Mutanen biyu duk sun musanta tuhumar da ake musu, suna masu cewa babu isassun shaidu kan karan da aka shigar. A yau ne kuma za a gurfanar da waɗansu mutane uku a Bosnia waɗanda ake zargi da aikata laifukan yaƙi a lokacin yaƙin basasan ƙasar. Slavko Puhalic da Dragan Skrbic da kuma Rajko Damjanovic suna fuskantar tuhume-tuhume da suka hada da kisan kai da azabtarwa, wanda ake zargin sun gudana ne a sansanin tsare fursunoni da ke Prieno da ke ƙasashen ƙarƙashin jagorancin Sabiyawa na Bosnia a shekara ta 1990. Ana zargin cewa matan da aka tsare a sansanin sun fuskanci cin zarafi akai-akai, ciki har da wata yarinya 'yar shekara 13 da wasu jami'an sojin Sabiya suka yi wa fyaɗe. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad dai karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a farkon shirin. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi game da mawuyacin halin da miliyoyin 'yan Afghanistan za su shiga idan kuɗaɗen tallafin abinci suka ƙare a watanni masu zuwa. Gargaɗin ya zo ne bayan da shirin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙarancin kuɗaɗe ya sa ya rage tallafin da yake baiwa wasu 'yan Afghanistan miliyan 2. Ga rahoton Rabi'atu Kabir Runka.
Mai magana da yawun hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce suna fuskantar ƙarancin kuɗaɗe. Ana sa ran kammala tallafin na abinci da kuɗaɗe zuwa watan Oktoba wannan shekarar. Sai dai yanzu haka shirin ya dakatar da ayyukansa a Afghanistan. Wani mazaunin birnin Kabul, Baba Karim, ya ce iyalansa na faɗi tashin neman abin da za su ci saboda janye tallafin da suke samu a baya.
دو دفعه دریافت کردم کمک، یک پیسه نزوار نقد بود، 3,500 روپیه نقد داد، 3,500 روپیه خوب.
Ya ce sun taimaka mana har sau biyu, inda suka ba mu dala Amurka 48. Duk da adadin kuɗin ba zai ishe mu ba, amma dai an taimake mu. To sai dai daga baya da na koma don sake amsa, sai suka ce mana babu. Saboda haka tun bayan tsayar da shirin tallafin nan, yanzu kusan kwana zaune nake ina tunanin makoman yarana. Shirin ya rage tallafin da yake bayarwa a bana, kuma a yanzu haka ya janye tallafin da yake baiwa 'yan Afghanistan miliyan 10. Shirin ya ce yana buƙatar ƙarin biliyoyin daloli kafin ya iya ci gaba da ayyukan tallafin har zuwa watan Maris.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda a yau ne babbar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 a faɗin ƙasar baki ɗaya. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki ne domin nuna rashin gamsuwarta akan cire tallafin mai da hawar farashin kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa. A jiya ƙungiyar ta NLC ta ƙi halartar zaman taron tattaunawa da gwamnati ta kira a game da maganar yajin aikin. Abdu Halilu ya kewaya wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya a Abuja don ganin yadda lamarin yajin aikin ya kasance, ga kuma rahotonsa.
Nan ina wurin da ake kira Secretariat, inda yawancin ma'aikatun gwamnati suke a babban birnin tarayya na Abuja. Ina bakin ma'aikata kiwon lahiya, nan kuma ɓangare guda ma'aikata ilimi. Ina iya tsinkayen Tafawa Balewa House, wato ma'aikata harkokin waje ta Najeriya. Ga dukkan alamu dai kamar jama'a ba su fito ba a yau. Yau babu cunkoson mutane kamar yadda aka saba. Yau ce ranar farko daga cikin ranaku biyu da ƙungiyar NLC ta keɓe na tsunduma cikin yajin aiki, wato yau da kuma ranar gobe. Bari mu kiya mu ji abin da ke gudana. A nan kuma gefe na samu wani bawan Allah, da me kake saida?
Ina sai da gala, ina sai da koko, ina sai da Fanta, ina sai da fiyala, duk dai kayan drink na sanyi muna saida.
Ya ciniki ya kasance yau?
To gaskiya irin yanayin yau yadda ciniki ya kasance, ba ciniki saboda ba jama'a. Sai dai haka nan wani yana zuwa dai gala ma dai kawai dai mutane suka ɗan fi saye ɗari ɗari, amma abin shan har yanzu dai ga mu dai zai saye ba a fara wani kasuwa ba saboda ba mutane garin.
Gashi yanzu rana tsaka kuma ka ce babu kasuwa, nawa kai yau?
Cinikin da ne bai wuce 300 ba yanzu yau yanda ake rana, misali in sha da yace ina iya yin 4,000 ko 5,000 ko 6,000 ma, saboda dama mu da an ɗan buɗe rana ta awa ɗaya to dandanan za a ta shan ruwa. To tunda ma na zo ban ma sai da ruwan ba, ga kayan yayi sanyi, amma saboda ba jama'a sakatare ba wani kasuwa.
Wannan yajin aiki ya shafe ka kenan?
Ya shafe ni sosai da sosai. Ya shafe ni sosai da sosai.
Ga wani bawan Allah da na tarra wanda bai raban ambaci sunan shi. Ya kake ganin wannan rana ta yau?
Wannan rana ta yau hakika kamar yadda ake faɗar wannan al'amari da ke faruwa a ƙasarmu na rashin jin daɗi ga masu ƙaramin ƙarfi. Hakika kusan zan iya cewa da yajin aikin da ran mutane da ba su fito ba, kowa ya san halin da ake ciki, ba sai an yi bayani ba.
To ya kaga hitar jama'a yau?
Eh to maganan gaskiya fitar jama'a yau yadda ka san irin hutun weekend na Sunday za mu iya cewa kawai. Haka muke ganin yanayin gari. Daman abin dole ne wani zai iya dauriya, wani ba zai iya dauriya ba, kuma yanayin ƙarfin wani da wani ba ɗaya ba ne. Ba abin da muke kira da gwamnati, duk abin da zai sama mana kwanciyar hankali da ita kanta. A taimaka a magance abin nan, ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati, ita gwamnati ta sani kuma duniya ma ta sani, jama'a ma sun sani. Da abin da muke fata gwamnati ta yi taimaka yadda Allah ba ta dama, tana da dama kuma da ta wannan abin, to ta taimaka din a samu maslaha a ƙasa a zauna lafiya, dan wannan abu ba zai kawo ci gaba a ƙasa ba. Yajin aiki aka ce zai ci gaba da kasancewa abu ne ba wanda yake ba zaman lafiya ne yasa aka yi shi ba, ba wani jin daɗi ba ne. Abin da yasa ake yin sa neman gyara da maslaha ne.
Ganin cewa dai yau wannan rana ita ce rana ta farko da aka soma wannan yajin aiki, ga dukkan alamu ana iya cewa dai kamar mutane da yawa ba su samu zuwa wurin aiki ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Secretariat a babban tarayya na Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan sanda a jihar Legas suka dawo da zaman lafiya a yankin Mile 2 bayan wani rikici da ya barke sakamakon zargin da 'yan sandan suka yi cewa matasan nan masu karɓar kuɗi ba bisa ka'ida ba sun kashe direban babbar mota. Kafin haka matasan sun gudanar da wata zanga-zanga tare da zargin jami'an tsaron na neman hana su karɓar kuɗi a hannun masu manyan motoci. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Jami'an 'yan sanda dai sun kai farmaki wajen bayan wani zargi da aka yi cewa an kashe direban wata mota. Lamarin da kamar yadda rahotanni suka nuna ya taso bayan wani zargi da aka yi cewa wani da ba a san ko wane ne ba ya harbe direban babbar motar bayan wata takaddama ta barke a tsakanin su. Na tambayi wani malami wanda ya shaida faruwar rikicin da har direban babbar motar ya rasa ransa.
Eh, wata hatsaniya ce ta faru saboda wani polis ne ya harbi wani direban abin nan kwantena ya kashe shi. To shine yan area boy suka ce ba su yadda ba, sai suka taru nan akan hanya ana kamar alamun zanga-zanga haka.
Ok, amma su 'yan sanda suna cewa kamar wai matasan ne suka kashe
Ba gaskiya na ba.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos Benjamin Hundeyin a wata gajeruwar hira da muka yi da shi ta wayar tarho ya min karin haske inda ya ce abin da ya faru shine wani matashi daga cikin masu tare motoci suna karɓar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba ya sa bindiga ya harbi direban babban motar.
One person was killed, one other person was injured.
An kashe mutum ɗaya kuma an garzaya da wani asibiti a halin yanzu. Babu ƙarin asarar rayuka, ba zanga-zanga ba ce, ba kuma faɗa ba ne. Wasu mutane ne da aka gano a jiya suka tare wani direban babbar mota suka harbe direban suka gudu. Amma mun fara bincike a halin yanzu.
Matasan dai na nuna rashin jin daɗin su game da yadda jami'an tsaro ke takura musu a wuraren da suke tare motoci suna karɓar na goro.
Da sunan haraji a matsayin bayar da haƙƙi ga 'yan ƙasar da ake cin gajiyar arziki da ake samu a ƙasar su ko kuma a birnin Lagos. A lokuta da dama dai ana samun faɗa a tsakanin matasan da kuma direbobin manyan motocin game da yadda suke cin su tara, kuma suna zargin cewa kuɗin na tafiya hannun wasu ne na daban ba hukuma ba. Yankin Mile 2 dai ya kasance babbar mahaɗar mashiga ko fita daga babbar tashar jiragen ruwa ta Tin Can Island da Apapa da kuma Wharf, waɗanda manyan motoci kan yi da kuma manya-manyan kayayyaki da man fetur daga gaɓar teku da ake rabawa zuwa sassan ƙasar. Idan dai ana iya tunawa, a shekarun baya masu manyan motoci sun shiga yajin aiki na tsawon kwanaki domin nuna rashin jin daɗin su da yadda ake cin su tara daga matasan, wani lamari da haifar da ƙarancin kayan masarufi zuwa wasu sassan ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa.
Ƙaramar hukumar Ikara dai na cikin ƙananan hukumomin da Allah ya tarfa wa garin su nono game da maganar matsalar tsaro a jihar Kaduna. Saboda ba a taɓa samun wani rahoto na hare-haren 'yan bindiga a ƙaramar hukumar ba. Sai dai kuma muƙaddashin jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya ce ana zargin akwai wanda 'yan bindigan suka biyo ne shi yasa suka yi wannan harbe-harbe.
Eh, gaskiya muna da wannan mummunan labari da ya faru a wannan wuri namu.
Amma menene ainihin abin da ya faru?
Eh, abin da ya faru, akwai mutane da suka zo wayanda suke baƙi ne a wannan gari, sun zo kusan tun da la'asar suka tsaya a garin nan, suka yi fiffira da jama'a, suna tambayar wani wanda suke tambaya ɗin nan happen to be kaman shugaban 'yan bijilanti, kuma har suka ɗan yi siye-siye a wannan gari. Amma matsalar da ta faru shine su jama'an gari ba su sanan ma jama'a ba. Security yau na kowa da kowa ne. So bayan ba a sanan ma jama'a ba, mutane sun zo suna sallar isha'i, wallahi wannan iftila'i ya zo ya faru, suka zo suka buɗe ma, bayan sun harba a nan take mutum uku suka rasu, suka sake matsawa suka yi a harbi wasu, wanda ya muka samu total mutanen da suka rasu guda biyar, sannan biyu na a asibiti. Bayan nan shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato CP Musa Yusuf Garba, yana ƙara jajanta musu, kuma an sanya jami'an mu ko ina da ina a yanzu haka tare da rundunar sojoji sun shiga dazuzzukan nan domin mu tabbatar da cewa insha Allah Allah ba mu sa'a mun kama wa'annan mutane kuma mun dakatar da irin wannan abin daga gaba.
Malam Musa Sayasaya na cikin 'yan uwan Malam Adamu mai wankin hulan da ke cikin waɗanda 'yan bindigan suka hallaka. Kuma ya ce kaddara ce ta ritsa da ɗan uwan nashi marigayi domin har ya bar gurin ya dawo.
Ya ritsa dai da yayanmu zahiri, akwai yayanmu.
Wa sunan shi?
Sunan shi Malam Adamu, shi ma suna ce ta kai tunda mai wankin hula ne yake kuma ya kai wa jama'a.
Yana cikin masallacin lokacin da aka harba harban?
A'a, ina ga a wajen masallacin yake. Dan an ce har ya to sai ya tuna an bashi wasu huluna ya manta sa masallacin bayan an yi sallar isha kenan. To ya koma zai ɗauko hulunan kuma abin ya same.
Duk da zaman lafiya da fahimtar junan da ake samu a yankin Ikara da ƙananan hukumomin da ke kusa da akwai jami'an tsaron da ke aiki na sa kai domin taimakawa al'ummarsu. Kuma ɗaya daga cikin masu irin wannan aiki a ƙaramar hukumar Ikaran da ke cikin waɗanda suka je gurin da wannan abu ya faru da farko farkon faruwar shi a daren ranar Juma'a, ya shaidawa Muryar Amurka cewa su kan ba su taɓa ganin irin wannan ba.
To kamar dai da suka zo sun tambayi wani mutum, ba a sami ko ganin shi ba ko ba su an samu su ba ne, daga nan sai suka yi wannan harbe-harbe.
Harbe-harben kamar yaya?
Mutanen cikin masallacin suka harba.
Ana sallah ne a lokacin?
Sun idar da sallah.
Yanzu kenan akalla mutum bakwai suka rasu.
Yanzu akalla mutum takwas sun rasu, tun da shi na bakwai na ga asibiti an dawo da shi a rasu ya rasu.
To dama an taɓa kawo hari saya-saya ne?
A'a, gaskiya mu dai a dai sanin mu ba a taɓa kawo musu hari irin wannan ba.
Ƙaramar hukumar Ikarar dai na makwabtaka ne da ƙananan hukumomin Makarfi, Soba da Kubau a jihar Kaduna. Hakanan kuma ta yi iyaka da Tudun Wadan jihar Kanan Daban da dukkanin waɗannan ƙananan hukumomi kuma suke zaune cikin lafiya ba ta da hararen 'yan bindiga ba. Wanda wannan kuma ya sa waɗannan ƙananan hukumomi ke kan gaba wajen samar da abincin da ake ci a jihar Kaduna da sauran jihohi makwabta. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna.